A yanzu yanzu shugaban ƙasar Koriya Kim Jong-un ya yi alƙawarin sake gina ƙasarsa ta Koriya ta Arewa izuwa babbar aljannar gurguzu, ma'ana Socialist Paradise. Shugaban na Koriya ya yi wannan kiran ne a yayin bikin cika shekaru 80 na wata jam'iyya wadda aka ayyana sunanta da jam'iyyar ma'aikatan ƙasar Koriya. A yayin gudanar da ƙwarya-ƙwaryen bikin na Workers' Party of Korea, shugaban ƙasa Kim Jong-un ya yi alkawari na sake zage damtse domin tabbatar da ƙasar Koriya ta Arewa ta zama wata babba hamshakiya a buga misali a cikin dukkanin ƙasashen da ke bin tsarin gurguzu. An gudanar da wannan taro ne a babban filin taro na Kim Song 2 Square, wanda dubun dubatar mahalarta suka halarta, wanda suka kasance manya-manyan jami'an gwamnati da wasu daga cikin mutanen ƙasa na ƙasar ta Koriya ta Arewa. An gudanar da wannan ƙwarya-ƙwaryen taro a babban birnin mulki na ƙasar, wato Pyongyang, inda aka tabbatar da cewa dukkanin ma'aikatan da suka halarci taron sun kasance cikin ɗa'a da kuma nuna biyayya a lokacin da taron yake gudana. Al'ummar ƙasar Koriya suna cike da kyakkyawan fata tare da nuna mubaya'a a fili ga yadda shugaban nasu Kim Jong-un a ƙasar Koriya ta Arewa yake gudanar da jagorancin al'ummar ƙasar. A ƙarƙashin tutar jam'iyyar siyasa, za mu gina Koriya ta Arewa zuwa wata aljannar gurguzu wadda za ta kasance mai matuƙar ƙarfi tare kuma da walwala, kamar yadda ya shaida a cikin jawabinsa a gaban dubunnan jama'a da suka halarci wannan fareti. Shugaban ƙasar ta Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana cewa ƙasarsa za ta ci gaba da kasancewa mai matuƙar ƙarfi tare da tasiri gurin gina manya-manyan makamai domin kariya da kuma tsaron ƙasar. Duk takunkumin ƙasashen yamma da yake kan ƙasar ya lashe takobin ciyar da ƙasar Koriya ta Arewa gaba ta kowane hali, kamar yadda kafafen gwamnatin ƙasar suka watsa wannan sanarwa tashi. Rahotanni sun bayyana cewa a yayin bikin an nuna al'adu tare da gwaje-gwajen manya-manyan makaman yaƙi, inda aka bayyana wani sabon jirgin roka da ƙasar ta ƙera a karo na farko. Masana da dama sun ayyana wannan bikin nuna makamai da ƙasar Koriya ta yi a matsayin wani babban dalili ko kuma a matsayin wani babban saƙo da take aiki wa duniya akan yadda ƙasar take ƙara yin zarra a gurin gine-ginen manya-manyan makamai domin tsaron ƙasa. A cewar masana, wannan jawabi na shugaba Kim Jong-un ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙara samun kusanci da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China, yayin da a ɓangare guda ƙasar ke ci gaba da ɗaga murya ƙasar Amurka tare da ƙasar Koriya ta Kudu akan makaman nukiliya. Wani babban jami'i a ɓangare guda wanda ya kasance guda daga cikin manyan jagororin MDD, ma'ana Majalisar Ɗinkin Duniya, ya bayyana cewa sake gina Gaza bayan tsagaita wuta tsakanin yaƙin da ya gudana tsakanin Isra'ila da kuma mahukunta a zirin na Gaza tamkar sake gina ƙasar Jamus ne bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Tsohon mataimaki na ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Dubai ya bayyana wannan magana cewa sake gina Gaza bayan tattaunawar tsagaita wuta da kuma kawo ƙarshen yaƙin tamkar matakai ne waɗanda za a bi kamar yadda aka bi domin sake gina Jamus bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, wanda ya bayyana abin a matsayin wani babban abu mai buƙatar manya-manyan kuɗaɗe. Aikin gina Gaza bayan kawo ƙarshen wannan yaƙi zai zama tamkar aikin gina ƙasar Jamus ne a cikin shekarar 1945, inda ya bayyana cewa a halin yanzu tattalin arziki, makarantu da kuma asibitoci, babu ruwan sha mai kyau, sannan babu harkar kula da lafiya, sannan da yawa daga cikin mutanen Gaza sun rasa ahalinsu. Ya bayyana abin a matsayin wani babban ƙalubale wanda zai lashe adadin kuɗaɗen har zuwa wannan lokaci ba a faɗi kimarsa a hukumance ba. Ya ƙara da cewa al'ummar duniya ba za su iya ci gaba da kallon wannan yanayi a cikin halin zuciyar rashin tausayi ba. Ya kamata a tabbatar an kafa wani kwamiti ƙarƙashin ƙasashe masu tasiri domin sanya gudunmawa akan yadda za a sake gina Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙi. Tsohon jami'in ya bayyana halin da yake kasancewa a Gaza, inda ya bayyana cewa ba wai abu ne da yake buƙatar a yi shi cikin gaggawa ba, amma ya tabbatar da cewa dole abin zai ɗauki dogon lokaci kafin Gaza ta gama murmurewa.